Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ni na rasa yadda zan yi. Kowa ya ƙi yarda da maganar auren. Na rasa ta yadda za a yi na bullo da iyayena.
Kuma matsalar da nake fuskanta kenan a gidanmu. Duk lokacin da na zo da maganar aure, gaba ɗaya sai a ta kafa min wasu hujjoji na babu gaira babu dalili. Ba a kuma taɓa karɓar uzurina ko kaɗan.
Ni dai wallahi na yi alƙawari ba zan auri kowa ba sai kai. Amma kafa in zo in jajirce, kai kuma ka zo ka karya alƙawarinmu daga baya ka canza ra'ayinka.
Zan iya tarar da duk wata ƙalubale da zan fuskanta a kanki. Ba zan gaza ba insha Allah.
Yes. Come in. Malam, me ya kaka ofis ina?
Na san za ki min wannan tambayar, amma don Allah ki min afuwa. Na zo na baki haƙuri ne akan abin da ne miki.
Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne, kuma kai kanka ka san cewa ba zan taɓa iya haƙuri da abin da kai min ba.
Kuma idan kika tsaya kika yi dogon kallo, kika yi nazari, abin da ne miki kwata-kwata na gane ban kyauta ba.
Ka fita min daga ofis, domin babu gadon ka a ciki ko?
Haka ne babu, amma kuma zan fita. Amma don Allah abin da nake so da ke kan na fita. Don mutumin da ya laifi ya zo nemi yafiya a gun a wanda ya wa laifi, ya dace ki yafe mini. Ki tausaya min, Ki yafe mini.
Ka taɓa ganin inda aka yi bari aka ƙwace daidai?
Ba taɓa yi ba, amma ki min afuwa. Ke ban same ki ba, ita ban same ta ba. Kin ga akwai damuwa.
Kuma mun yi maka nisa har abada. Babu wadda zaka samu daga cikinmu. Ka duba ni'imar da Allah ya min. Haka zalika ita ma ka koma ka duba ni'imar da Allah ya mata. Dukkan mu mun fi karfinka, don haka ka fita.
Zan fita daga ofis ɗinki, amma ko na tafi, ki tuna ni masoyinki ne, kuma ba dan daina son ki a cikin rayuwata ba. Kuma na nemi aboki, ki yafe min, ki yi haƙuri.
Daga baya kenan.
Na bar ki lafiya.
Ɗaliban nan sun manta cewa lokacin fitan sakamakon jarabawa ne yanzu. Da na ga suna tashar holiyarsu.
To, malama, ina ganin zamanin ne ya zo da haka. Amma fa malama, samun mai iya canza waɗannan ɗaliban sai dai Allah.
Sani, wai me yasa kullum muke cewa magance matsala sai Allah? Bayan ya ba mu dama a hannunmu, sannan kuma ya ba mu ƙarfi a cikin ikon. Shin ba ya ba mu wannan daman ba ne don mu magance matsalolinmu?
Gaskiya ne, haka ne.
To ni bari an gaya maka, ni zan magance wannan matsalan ko suna so ko ba sa so. Yanzu abin da nake son ka mun shine ka je ka duba duk wanda ka gani a tsaye, duk ɗalibin da ka gani a tsaye, namiji da mace, tsayuwar soyayya, ina son ka ɗauko min sunansa da nata.
To, an gama.
Sani, ina son ka rubuto ka kawo min.
Na'am. Insha Allah ko.
To mai aure yanzu ba. Ko kuɗin nan ka kai mana, kaga idan manya suka sa baki a haka ni iyayena za su tabbatar da cewa da gaske kake. Amma kullum jiya yau.
Samira, ni fa ba na ƙi ta taki ba ne. Abin da nake so kawai, so nake kawai daga zarar lokacin da aka kai kuɗi gidanku, to babu abin da za a yi, kawai sa rana za a yi. Amma ba na so na kai kuɗin zance gidanku a ya zamanto an ajiye shi.
Eh, dama ai haka zaka faɗa saboda kai baka san abin da ake faɗa ma a gida ba. Sagir, wallahi ina son ka. Ni burina a rayuwa kawai in kasance tare da kai. Sagir, kar ka manta ba saboda kai na ajiye makaranta na.
Ba sai kin mun magiya ba. Ni ne dace ne miki wannan magiyar. Amma kar ki damu. In Allah yarda da ni da ke, babu abin da zai raba ni da ke sai mutuwa. Kin ji mai?
Wa ya gaya miki cewa samarin zamani alkawarin gaskiya suke yi? In suka faɗan miki kawai ki ji ta.
Anti, wallahi Sagir yana sona kuma na san ba zai yaudare ni ba.
A goshinsa kika ga an rubuta haka ko kuma a cikin zuciyarsa? Samira, zan baki shawara. Ki mai da hankali kan karatunki, kar ki bari soyayya ta ɗauke miki hankali. Idan ba haka ba fa zai kai ki ya baro ki.
Anti, ni fa ina da ilimi kuma na yi karatu. Ba zan bari wani matsala ya same ni ba. Zan yi ƙoƙari in ga ba a samu matsala a wannan al'amarin ba.
To yanzu ke jiransa za ki ci gaba da yi?
Anti, don Allah don Annabi ki dan bani wani lokaci. Wallahi komai zai zo da sauƙi.
To ai shi kenan.
Sagir, shawarar da zan baka shine ka bar yarinyar nan ta yi aurenta tunda baka shirya ba. Ko kuma ka bar ta ta ci gaba da karatunta tunda yarinyar nan tana ja.
Wai me ka ɗauke ni ne?
To da me za ka aure ta? Kai da baka da ko sisi. Ba sana'a kake ba, kai komai naka fa na sani fa. Har sabuwar hajar nan da ka buɗe, ina sanar da komai.
Kai, kai matsala ta baka rabo da matsala wallahi. To kai yanzu ai ba yadda za a yanzu na fito na gaya mata cewa ba zan aure ta ba. Kaga me za ta ɗauke ni kenan?
To ai gwara ka sanar da ita tun kafin ta kwaɓe ma.
Wallahi fa hakan ba za ta yiwu ba. Na farko dai mun daɗe da Samira. Kaga lokaci guda kuwa na fito na gaya mata cewa zan rabu da ita. Wannan ba ma abu ne mai yiwuwa ba, sai dai a hankali a hankali tukunna.
To ni dai gaskiya nake faɗa ma, in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba.
Ka rabu da ni.
To shikenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kawalliya! San da zuwa. Ah, ƙawata kin ga da ke koma kuwa? Gaskiya wannan Abuja ta karɓe ki.
To ba dole ba? Ina aiki na cikin kwanciyar hankali babu wani rudani.
La sarki, Allah ya samu adanshin ku.
To amin dai. Yanzu ina anti?
Anti ta fita, yanzu dai ki zo mu zauna kafin ta dawo ko?
To shi kenan. Mun gama gaisawar ma a tsaye.
Abuja, Abuja, a zauna nan Kano.
Okay.
A'a. Me zan kawo miki?
To yanzu dai ma gaisa tukuna ko? Ya kike, ya gida, ya komai da komai. Samira. Wallahi soyayya ce mai zafi ta kama ni. Na haɗu da wani gaye wanda ya riga ya sace min zuciya.
Ah, ki ce anko muka yi. Ni ma wallahi ban san ina zuciyata take ba yanzu.
Gaskiya tawa ba irin taki bace. Saboda ke taki tana da iyaka. Ni kuma gaskiya na riga na zarme da yawa. Amma
Ah, a'udhu billahi. Ya aka kika bari wannan abin ya faru da ke? Ke da nike gani kamar miya?
Ni ma sai daga baya idan na tuna sai in ji gaba ɗaya na tsana kaina. Amma na san komai mai wucewa ne. Daga zarar mun riga mun yi aure komai zai goge.
Gaskiya kin yi kuskure. To yanzu shi a ina yake?
Ɗan nan Kano ne, amma yana zuwa can saboda ni.
To Allah ya yafe kuma ya kiyaye. Amma ƙawata zan baki shawara guda ɗaya. Kar ki sake bari irin wannan abin ya faru. Idan kuma baki kiyaye ba, kin ga koda kun yi aure, wallahi ba zai daina zargin ki ba.
Na riga ma na yi wa kaina faɗa. Yanzu abin da ya rage ya faɗa min ƙarshen watan nan zai tura iyayensa gidanmu. Kuma za a gama komai. Bari ma ki ga hoton shi. Ya dai? Ko kin san shi ne?
Hajara, idona ko gizo yake min. Hoton Sagir ɗina yake nuna min a maimakon wanda kike son ki nuna min.
Samira, shi ne dai Sagir da nake so nuna miki ai.
Ni fa saboda ke nake zuwa wannan Abuja. Kuma ba dan komai ba sai dan na samu aiki. Kin ga kuma idan na samu aiki ba wanda zai fi ki jin daɗi.
Ai ni abin da ya fi bani haushi shine idan ka tafi daɗewa kake kuma ba ka son ka kira ni, ni kuma ta ƙoƙarin kiran ka layin ka baya shiga.
Haba masoyiyata. Me zai dame ki? Tunda kina cikin rayuwata kuma ni ma na san ina cikin ranki. To me zai dame ki? In ma baki same ni a waya ba, ai kin same ni a zuciya. Ita kuma zuciya ba ta ƙarya.
Eh, na ƙi wayan haka zaka cika ni da daɗin baki ni kuma ba yadda zan yi.
Akwai yadda zaki. Idan kin ga ba kya so, kin ga kwata-kwata sai na daina zuwa. Kin ga yafi.
A'a ni ban isa ba. Ai gwara kawai ka tafi, ni ma na matsa abin ya zo ƙarshe.
Allah. Ai kar ki damu, ya kusa zuwa ƙarshe, kin ji ko? Kin ga in aka saki a ciki aka rufe, kin ga ba zuwa ko ina kenan.
Shi ne wai? Kin tabbatar shi ne?
Hajar shi ne. Wallahi na san yana zuwa Abuja. Amma ban taɓa sanin gurin ki yake zuwa ba.
Majiya lafiya, me yasa miki na ga fuskan ki kamar kin yi kuka?
Da kuka nake. Sai na gano cewar kuka akan maci amana asarar hawaye ne. Eh, dama na san idan ka ganta ruɗewa za ka yi, kuma gashi. Yanzu kai a tunaninka menene suna abin da ka aikata?
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku yafe min. Wallahi sharrin zuciya ne, ku yi haƙuri.
Amma dai kai wallahi gara ma dabba da kai. Don ko dabba ba za ta aikata abin da ka aikata ba. Ka cutar da rayuwata, ka yi min rantsuwa akan ƙarya, alhalin ba haka ba ne. Babu abin da zan ce maka Sagir, sai dai in ce maka Allah ya isa.
Za ki iya faɗan komai, saboda ni kaina sai yanzu na gane cewa gaskiya ban kyauta miki ba. Amma dan Allah ina roƙon ku, dan Allah ku yi min afuwa, ku yi haƙuri, dan Allah ku yafe min.
A'a, ai ba ma buƙatar ka ce komai. Abin da kai ya isa. Idan dai mu ba dabbobi ba ne, ya kamata a ce mu dakata haka. Mu da kai mai hannun riga ka je, mun barka da ubangijin da ya yi ka, tunda kai mace amana ne, baka tsoron Allah. Hajara, mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, yanzu bi babu zan yi kenan dan Allah.
Sannin ki a gida, ya aiki, ya kwana biyu, ya ofis.
Lafiya. Lafiya lau anti.
Wannan ɗan uwana ne na kawo miki shi saboda yana sha'awan irin aiki naku.
Allah sarki. To kar ki damu anti, ba matsala, insha Allah zan yi iyakar ƙoƙari na akan na ga ya samu aikin nan. Kuma anti ba lallai sai kin ce wai kina neman alfarma a gurina ba, saboda ai tsakaninmu ya wuce haka. Amma idan ba damuwa akwai ɗan interview da za mu yi tare da shi?
To zan iya zama a gabana a mishi interview?
A'a, dole sai kin ɗan ba mu wuri.
Shikenan, bari na je sai an jima.
To ba damuwa.
Sai kun gama.
To shikenan. Sannu.
Yau ina yini?
Lafiya ƙalau. Me ma sunanka?
Ismail.
Yawwa Ismail ko? Abin da nake so in ɗan tambaye ka kai, na kana min wani dogon kallo tun ɗazu. Ta gefen ido ba? Idan har abin da nake zargi shine a wannan kallon naka, to gaskiya ba zai tabbata ba. Saboda mu ba ma soyayya. Kuma in dai har za ka yi aiki a ƙarƙashina, to dole za ka kiyaye wannan dokar.
Hajiya, me ya zafi haka? A ba wani kallo ba ne. Hajiya, duk wanda zai ga mai kyau kamar ki ai dole zai kalle ta kuma ya ƙara kallo. Shi ne dalili kawai. To ni Hajiya zan samu kamar ki ai duniya ta yi kyau.
To Allah ya baka.
Amin.
Yanzu dai ka je in ya so sai ka mata magana.
Na gode.
Ba damuwa. Ha, dogon kallo kuma again?
A sai an jima.
Allah ya kiyaye.
Malama, dan Allah, wallahi tilasta ne. Tun farko sai da na yi masa bayani.
Ke da Allah ki min shiru da wannan shegen bayanin naki. Daman wani yana iko ne da zuciyar wani. To wallahi idan har ku bara ku daina ba, to ni ma ba zan daina ba. Saboda haka ki tashi ki bar min office tun kafin raina ya ɓaci.
Malama, dan Allah ki haƙuri ki mun rai. Na tuba na biki. Wallahi ba zan sake ba.
Ai kin riga kin makara. Kin ga ki tashi ki bar min office ko kuma in sa a fita da ke.
Malama, dan
I said get out! Leave my office. Ah! Look at your behavior. Wannan ya zama izina a gare ki, ba ma ke kaɗai ba, ga dukkan wani ɗalibi da yake cikin makarantar nan.
Yaya ta ƙi haƙura ko?
Babu irin magiyar da ban mata ba. Babu irin haƙurin da ban bata ba. Amma ta ƙi haƙura.
Wai yanzu haka za mu zauna a cikin wannan tashin hankali a wannan makarantar? Kada ku manta, wannan makarantar kowa fa na da 'yancin kanshi. Duk ɗalibai ya kamata su yi abin da suka ga dama a cikin wannan makarantar. Tunda ba sakandare ba ce. Me zai sa ba za a kai ƙorafi a kanta ba?
Babu wani mataki da za a iya ɗauka a kanta.
Me yasa kika faɗi haka?
Kwalinta shine ya bata wannan matsayin.
Bisa jajircewanta, hakan ya sa ta kai wannan makarantar makamai da yawa. Don haka ta fi mu amfani a gurin shugaban makaranta. Ba zan taɓa mantawa akan wannan matsalar ba, shugaban makaranta da kansa ya je ofis ɗinta ya same ta.
Malama Nafisa, ɗalibai sun kawo mun ƙorafi a kanki. Hakan ya sa na ce bara in zo mu zauna da ke don mu tattauna.
To yallaɓai, ina jin ka.
Duba da yanayi da ɗalibai suke gani na cewa yawanci akan kwas ɗin da kike ɗauka, wanda idan har ba su samu sun tsallake kwas ɗinki ba, hakan ya sa suke ganin cewa kina yawan kada su. Kuma akwai wani abu da zaki duba. Duba da irin yanayi na makaranta da dokoki na makaranta. Ko da ɗalibi ya yi laifi, akwai abubuwan da idan ya yi za a yi masa hukunci. Sa'ilin nan idan har aka ce an zo ɓangaren jarrabawa kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa akan jarrabawa, bai kamata a kada shi ba. Ban ga dalili ba.
Haka ne. Yallaɓai, idan suna ganin haka ne su daidai a gurinsu, yayin da ni ma nike ganin haka ne daidai a gurina. Idan kai la'akari da yadda ɗaliban makarantar nan suka mai da soyayya, sai ka ce wani aikin dole. Sakamakon soyayyan da ya mamaye makarantar nan yallaɓai, ɗalibai da yawa ba sa samun cikakken ilimi. Sannan kuma mata da yawa kafin su gama makaranta suna fita ne a lalace saboda irin hura kunnen da maza suke musu. Shin yanzu yallaɓai, haka za mu zuba wa barna ido ba za mu ce komai ba saboda ba 'ya'yanmu ba ne, ba ƙannenmu ba ne, ko kuma dan ba 'yan uwanmu ba ne?
Haka ne, haka ne maganarki. Amma kuma ba kya dubawa ga cewa irin yanayin yanda muka tsinci kanmu a makarantar, ƙoƙari muke muga mun rabu da ɗaliban nan lafiya, duba da irin yanayin laifukan da suke yi a makarantar. Hakan ba zai hana idan ɗalibi ina ganin ya yi ƙoƙari a bashi damarsa ba. Kayar da su da kike yi, me hakan zai amfanar a tattare da su?
Amfaninsu zai sa ɗalibai su shiga taitayinsu, sannan kuma za su yi ƙoƙarin kiyayewar faɗawa a soyayya, saboda sun san cewar idan suka yi soyayya to za su faɗa a jarabawa. Yallaɓai, kai baka lura ba a makarantar nan kai baka ga soyayya ya ragu ba? Amma idan kana ganin abin da nake bai dace ba, to za ka iya dakatar da ni, amma ko a wurin Ubangiji wallahi na fita.
Haka ne, gaskiya ne. Magana ki daidai ne, ba laifi ba ne. Hakan da kike yi ba wai ina ganin laifin ba ne. Amma dai ina so dai a kodayaushe a ringa ɗan kulawa ne. Ana cizawa ana hurawa. Idan tsanani yayi yawa zai iya sawa mu kuma a matsayinmu na shugabanni kuma malamai a ga kamar muna shige gona da iri, muna cin zali. So da Allah ƙara duba. Na ji yadda da magana ki, ba fa wai ina ganin laifin ki ba ne. Hakan yasa na ce bara in zo mu ɗan tattauna tsakanin da ke. Amma shikenan kawai ya wuce.
Na gode yallaɓai, thank you very much.
Ni ma yanzu na gamsu da wannan ra'ayin nata. Na san tana yi ne don kare mutuncinmu, mu 'yan matan wannan makarantar. Da ina matuƙar jin haushinta. Amma yanzu na daina.
Ke kin ji ki da wani iya yi, matar da ta kada ke a wannan makarantar sai kin ƙara maimaita shekara guda sannan za ki ce kin yadda da ra'ayinta?
A'a Nana, idan an bi ta ɓarawo a bi ta mai kaya. Ni ma fa shaida ne akan wannan makarantar saboda na ga yarinyar da saurayi ya ruɗe ta ya mata ciki a cikin wannan makaranta.
Wannan ita ce ta ga dama, ke me yasa ba a yaudare ki an miki cikin ba? Ni fa bari na gaya muku, ni yadda na ga dama haka zan yi rayuwa a wannan makarantar. Ita ma malaman wa ya san abin da take yi a ɓoye, don haka dole sai mun yaƙe ta.
Ni dai na fahimci gaskiya. Daga yau kuma na daina soyayya a makaranta. Zan tsaya in yi karatu yadda ya kamata.
Ina ɓata rai akan damuwanki, ashe aikin banza nake ɓatawa a kai.
Kai ku ji dan Allah. Shin haka za ta faruwa? Nan fa makarantar gaba da secondary school ne. Kowa yana da ikon yayi duk abin da ya ga dama. Shine za ta kayar da ni? Ta kuma kada budurwata? Hayya.
Ni ka bani mamaki. Tun farko dama sai da na gaya ma amma ka ki yadda.
Ka dala rufin baki.
Saboda ita zan bar soyayya? Wace ce ita? Wallahi sai na sa ta cikin kunci, sai ta yi nadama da ba ta zo wannan makarantar ba.
Ni fa kana bani mamaki wallahi. Bai kamata tuntuni ka tsana ka bata manka lokaci ba. Abin da ya kamata babanka ya kamata ka samu ko ka gaya masa. Tunda ya san manya, in ya so kawai sai a canza mata daga wannan makarantar.
To amma ba ka ganin idan muka yi hakan kamar ta ci bulus akan mu kenan? Ya kamata mu ɗanɗana mata azaba, daga ƙarshe mu sa a kore ta daga makarantar.
Ni fa gaskiya kuna bani mamaki, ku dakata. Hakan da kuke tunani ba zai taɓa yiwuwa ta cikin sauƙi ba. Malama Samira tana da zurfin tunani kuma tana da hankali, tana da ilimi.
Kash! Ai kaji. Wai kai dan Allah wani irin soko ne? Wani irin soko ne kai? Wai in tambaye ka. Na ce in tambaye ka. Wannan yarinyar malamai ita ta kanta?
Wace ita? Ta isa?
Na ce ita ta kanta? To ai idan ta san wata, ba san wata ba.
Malam, zan gaya maka wata magana. Idan dukkanin abin da za mu yi ba za ka goyi bayan mu ba, kawai ka kama gabanka.
Ku yi haƙuri, ni fa gaskiya nake gaya muku. Amma tun da kun ƙi yadda, ga fili ga mai doki.
To ai baka burge ni ba. Ai baka burge ni ba. Zuwa ya kamata ka gaya mata abin da muke shirin aikatawa. Sakare gana kawai mai tsoron mata.
Ka tafi ɗin. Ka tafi ɗin sai mai da ka tafi, ka tafi ɗin mana. Ha?
Da kowa a makarantar.
Ni na tsani soyayya, don haka ba na son mai yin ta. Wannan ba dokan makaranta ba ce ba, doka ta ce. Ina baki shawara ne saboda ke ba kowa ce. Idan kin ɗauki shawarata, to kin kyauta ma kanki. Idan kuwa baki ɗauka ba, wallahi tallahi zan kayar da ke idan lokacin sakamakon jarrabawa ya fito. Don haka ina fatan kin gane abin da nake nufi.
Insha Allahu zan kiyaye.
Shi kenan, Allah ya sa.
Kai, amma ta yi matuƙar burge ni. Amma yaya za ta yi idan ta tashi yin aure? Shin ba za ta yi soyayya ba kenan?
Na daɗe ina tunanin haka, amma daga ƙarshe amsar da na bawa kaina, na san ba za ta yi soyayya ba.
Duk yanda aka yi, tana da dalilai mai yawa. Amma dai manufarta mai kyau ce. Shin za ka iya bani labarin kan abin da ta fi so?
Kash, ni fa ba kasafai na fiye yin magana a makarantar nan a kanta ba, saboda ina jin tsoronta.
To ka kwantar da hankalinka. Zan amintar da kai daga wannan tsoron nata da kake ji.
Ta yaya?
Ka jirayi lokaci.
A'a Suleiman, gaskiya a yanzu zan dukar da kaina a gare ta. Zan yi karatu ka'in da na'im, ba zan ƙara yadda in yi kuskuren jarabawa ba.
Haba Safiya, shin kin san me kike faɗa kuwa? Dama soyayya da kike ba ta gaskiya ba ce?
Ba haka ba ne ba. Kana gani yanzu, Kamata ya a ce mun yi gaba, amma gashi yanzu an dawo da mu baya. Gaskiya ba zan ƙara yadda in yi kuskure ba.
Kin ga, ni so nake ki bani haɗin kai. Kamar yadda ta kada mu, mu ma sai mun yi sanadiyyan barinta makarantar nan.
Ban gane ba.
Za ki gane abin da nake nufi. Za mu ƙulla mata wani makirci wanda zai yi sanadiyyan barinta wannan makarantar. Kin ga daga nan, ni da ke sai mu ci gaba da soyayyar mu.
Suleiman, wai me yake damun ka? Kaga, gaskiya ni da kai kar mu tsaya mu yaudari kanmu. Wannan lokaci ne da ya kamata a ce mu mai da hankali mun yi karatu.
Me kake kallo haka?
Me ya faru? Kawai don kaga ina tsaye ina kallon ta, tun ɗazu nake jiran ta fito na ganta, amma bata fito ba sai yanzu.
Kai wai ka yi hauka ne? Me isa ka tsaya ka zo kana kallanta?
Saboda kawai ta burge ni ne, tun lokacin da ka bani labarinta sai na ji ina matuƙar ƙaunarta, sai na ganta ma na ga ashe kyakkyawa ce.
Ni ban ga alama ka sha wani abu ba, amma ina tunanin ka samu taɓin hankali duk yanda aka yi.
Sabida kawai na ce ina son ta?
Da Allah malam ka bar wannan banzar magana wadda ba ta da amfani. Kaga, ni fa kamar amana kake a wajena, ba na son wata matsala ta faru da kai. Zo mu tafi.
Sannu malama.
Sanu.
Dama ofis ɗinki za mu je. Sai kuma ga ki.
To lafiya?
Ke zai miki bayani.
Malama, sunana Suleiman Kabir. Ni ne wanda kika kayar a jarabawa. Duk da cewa na yi ƙoƙari matuƙa, na samu makin 80 a cikin 100. Malama, me yasa zaki min haka? Wai shin me na tare miki ne?
Ka gama bayanin naka ko da saura?
Eh, na gama.
To, kafin daina kayar da kai, ka san na kayar da mutane da dama, kuma na san ka san dalilin da yasa na yi haka. To kai me yasa baka kiyaye ba tunda ka san akwai matsala?
Malama, sam wannan ba daidai ba ne. Wai a ce dan mutum yana soyayya kuma shi kenan sai a kada shi a exam?
A'a, ka ga da Allah, ba ni da lokacin wannan maganganun naka. Ai daman na san za a yi haka. So kuke in zuba ido a riƙa ɓata wa mata rayuwarsu. Ni ba zan lamunta da wannan iskancin ba. Idan ɗalibi ya ga ɗaliba mace yana so, to ya bi ta gidansu ya je ya yi magana a gurin, amma ba a nan ba. Ni ba zan ɗauki wannan nonsense ɗin ba. I'm not after this shit. Get it.
To. To. Okay. No problem.
Jafar, kai ne kake kallon wannan wani abu, amma ni a wajena ba wani al'amari ba ne.
Da ne ma kallon mai hankali, amma yanzu mahaukaci nake kallon ka. Ni iyayena ba masu arziki ba ne, amma dogaransu ya ta'allaka akan wannan karatun da nake. Kullum fatansu dogaransu na zama wani abu domin ta yanda zan tallafa musu. Kai ma yanzu kallon haka nake ma.
To da fa har yanzu ka kalle ni a haka, ra'ayina da naka da nawa iri ɗaya ne. To amma kuma ka sani ita zuciya ba ta da ƙashi, duk sanda ta ɗarsa maka wani abu idan baka yi shi ba sai mun shiga damuwa.
To ai wannan abun kwata-kwata ba mai yiwuwa ba ne ba.
Me yasa za ka faɗa haka?
Saboda ita wannan malama ta tsani soyayya. Ka yadda masu yin ta take. Ballantana kuma kai yanzu ka ce kana son ta, to kai ma ka shirya shirin cewa sai ta kare kai ko kuma ta sa a kore ka daga makarantar gaba ɗaya. Kuma kai ma ka san in ka kalli kanka, ka kalle ta yanda wuce ta yi ma nisan da har abada ba sa'a ka bace ba.
Kai me yasa za ka ce ta yi min nisa?
Saboda na farko ta fi ka ilimi, ta fi ka shekaru, ta ya za a yi ka bujuro mata da wannan magana ka ce za ta yarda da haka?
Jafar, ita fa soyayya babu ruwanta da shekaru ko kuma matsayi. Mace komai girmanta ba ta yi wa namiji girma.
Saboda shi namiji sartse ne, komai girman fata shigarta yake yi kuma ya daidaita a cikinta.
To yanzu zan baka shawara ta ƙarshe. Idan ka ɗauka shi kenan, in ko baka ɗauka ba zan yi hannun riga da kai. Ka ɗauka ma san baka san ni ba, baka ma taɓa gani na ba.
Haba ɗan uwa, bai kamata ka faɗa haka ba. Na bi shawararka kuma komai ya wuce.
Haba ko kai fa, sai yanzu na ji jini na ya sauka, amma da ka tayan min da hankali.
Da alama Suleiman ya samu taɓin hankali, shi yasa yake tunanin haka.
Ni na fito ai na faɗa masa gaskiya. Daga rana mai kamar ta yau ba zan ƙara sauraron sa ba.
To amma ke ba kya tunanin zai ƙullace ki?
Idan ma ya ƙullace ni to yayi yaya da ni.
To Allah ya kiyashe ki daga sharrinsa.
Amin.
Wai ke me yasa ba kya jin magana ne? Eh? Mun ce ki rabu da yaron nan. Yaron nan ba auren ki zai ba. Mun yi bincike a kansa. Yaron ba shi da wani aikin yi. Sannan ba shi da wata ƙwaƙƙwarar sana'a idan ma mun ce ya fito ba iya fitowa zai ba.
Na Abba, ku ba shi dama. Wallahi ya ce ana ba shi dama a shirye yake zai turo ya aure ni. Dan na tabbata wallahi Bashir ba zai taɓa bani kunya ba, Bashir yana so na.
Alhaji, na fa san gidan Alhaji Musan fa, yayansa fa ba shi da sana'a komai, matarsa da kyar yake ci da ita. Sannan kuma za ki faɗa mana wannan? To ina tsammanin ko an je an gaya iyayen Bashir ba za su taɓa yadda ɗansu ya yi wani aure ba. Bayan sun san ɗan uwansa ga halin da yake ciki?
Umma, Umma, wallahi a ba shi dama. Allah in aka ba shi dama ya fito wallahi zai aure ni, Umma.
Zaliha, ki tuna fa, kina fa da ɗimbin manema fa, masu kuɗi da masu sana'a iri-iri, ki zaɓa mana. A'a.
Umma, ni zuciyata ba ta son irin su.
To,
Idan na mata tilas na bata ba wanda take so ba, ka kinga na cutar da ita.
Ita zuciya ko? To ai ko duk wanda ya ce zuciya zai biya abin da take so, to ko za ta yi ta wahalar da shi, ga ki ga zuciyar. Ka ji fa malam, wai zuciyarta. Ba shi kenan ba. Wanda ya biya son zuciyarsa kuwa iya tare da wahala.
From Jafar Usman?
Karki da yanzu za ki gan shi zuwa wajen. Abin da ya sa mana maza akan mu zo nan wajen, ga ki ga shugaban ɗalibai duk mun suna nan. Mu gani a wajen mu yi magana da za mu yi, in ya so mu ga wanne hukunci makaranta ya kamata ta ɗauka a kansa.
Haba, haba yallaɓai, haba.
Yawwa. Lafiya lau Jafar. Ni na tura kira ka.
Na.
Jafar, me dalilinka?
Sa.
Dubon takardar ma tukuna dai. Me dalilinka na rubuta irin waɗannan kalamai wanda ba su dace ba ga malama? Sa'a ka ce ko abokiyar wasan ka ce? Me zai sa ka rubuta wannan takardar?
Wallahi ranki ya daɗe, ba ni na rubuta wannan takarda.
Jafar, idan ba kai ka rubuta ba to waye ya rubuta?
Kai kaga, ka mai da hankalinka cikin jikinka. Watan kai yanzu iskancin naka ya tashi daga ɗan kan ɗalibai ƴan uwanka ya dawo kaina ko?
Wallahi ba ni na rubuta wannan takardar ba.
Ba kai ba ne ba. To idan ba kai ba ne ba, ta ya aka yi sunanka yake kan takardar?
Shikenan.
Wallahi wallahi yallaɓai sai na ci mutuncinka kowaye ubanka a garin nan.
Malama, ki haƙuri, ki bashi. Bincike idan baka gaya mana gaskiya ba yanzu, bincike za mu yi, kuma bincikenmu zai tabbatar mana da gaskiyar al'amari, wane ne ya rubuta. In ma kai ne za mu sani, in ma ba kai ba ne za mu sani. Kuma idan muka tabbatar fa da kai kai wannan abun kuma kai ka ansa yanzu, to hukuncin fa da zai hau kanka zai zama double ne. Ba irin hukuncin da zan maka ba ne yanzu kuma wallahi.
Idan kai gara ka ansa ni ne.
Sa na yadda kowace hanya za a bi a yi bincike a gano wanda ya rubuta takardar nan. In dai ni ne, na yadda a kore ni daga wannan makaranta.
Za mu yi bincike mai ƙarfi a kai malama, sai mun tabbatar da wanda ya yi wannan abu. I cannot tolerate all this nonsense in this school. I can't.
Yalla bai. Wallahi talla idan ba a ɗauki mataki akan wannan matsalar ba, ni mutunci na ne zai zube, kima ta gaba ɗaya sun daina gani.
Ki kwantar da hankalinki malama. Ni a matsayina na shugaban wannan makaranta ba zan taɓa yadda in ga wani abu wanda zai kawo ɓatanci da saɓan da lalacewa a cikin wannan makaranta ba, domin gwamnati da ni za ta kuka. Don haka ki kwantar da hankalin shi. Kuma su ire-iren su dukkanin su za mu yi tackling issue a kansu. Dukkanin su ɗaya bayan ɗaya za mu sa tsinto mana su. Ba ta kada. You can go. Idan muka tafi class. Ki yi haƙuri. Bincike za mu yi.
Haba.
Kar ki damu, kar ki damu, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Kar ki damu. We cannot just put hand on him and beat him. We can't.
But this is an insult now.
I know it's an insult, but he said that he's not the one this. Then what next? The next action is that we have to tackle the issue. Who is the right person? Then we have to investigate. Cool down, cool down, cool down, cool down. Exercise patient. Please, don't worry. And in as far as the head of the student are here, and I'm sure he's going to take responsibility of thinking any other person maybe is going to have a related with the letter. Then I think we have no problem on that. Is that not so?
Don Allah ka daina tada hankalinka, tunda ka san ba kai kai wannan abun ba. Idan an yi bincike ai za a gane.
Gaskiya Kamal, dole na tada hankali saboda na gama karaya. Gani nake kamar ba zan kubce daga sharrin nan da aka yi min.
Me zai sa ka faɗi haka? Tunda shugaban makaranta ya ce za a tara ɗalibai, kowa ya yi rubutu. Ni a tunanina ai a nan za a gane.
A nan ne za a gane cewa ni ne. Har in aka ce za a yi rubutu, to tabbas ba zan fita ba.
Me yasa za ka faɗi haka?
Lokacin da na ga rubutun da ke ɗauke a jikin takardar, sai da gabana ya faɗi. Gaba ɗaya salon rubutuna ne, babu makawa. Wanda ya yi rubutun nan ya saci salon hannuna. Gaskiya alƙawarin nan ɗaukawa mahaifiyata ba zan iya cikawa ba.
Ina zargin cewa wa'yannan abokan da suka yi magana da kai ɗazu su ne suka yi maka wannan abun.
Tabbas ni ma ne tunanin haka. In ban da su babu wanda zai iya kwafar rubutun hannuna.
Amsani, yanzu wani irin bincike shugaban makaranta ya ce za a yi?
Eh, na same shi ya ce in tara ɗalibai a nan. Kowanne a ɗauko littafi ya rubutu a kai.
Yawwa, hakan ya yi daidai, kaga ta hakan ne za a san waye ya yi rubutun. Saboda ai this thing is just too absurd. Ya za a ce God.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama, na zo ne ina son magana da ke.
To ina jin ka, me ke tafa da kai?
Na zo ne ina son in sanar da ke akan takardar da aka rubuto miki.
To ina jin ka, ko kana da wani masaniya ne?
Eh, ina da masaniya ma kuwa.
To ka sanar da ni.
Takardar da aka kawo miki ba Jafar ba ne ya rubuta wannan saƙon a ciki. Hasali ma ba shi da alaƙa da wannan rubutun.
To waye?
Malama, ni ne.
Ka ce kai ne.
Tabbas ni ne, kuma ba na yi haka ba ne don na wulaƙanta ki.
Waye ubanka? Waye ya tsaya maka a makarantar nan yau sai ka nuna min iyakarka? Sani, ka je ka kira min shugaban makaranta ka ce ana kiransa.